والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da Sheikh Malam Suleiman, za mu mai da abin magana a wajensa. Idan akwai sanarwoyi na wa'azi ya yi mana, idan kuma akwai wato buƙatar tambayoyi kuma sa sake ba da lamba. Muna roƙonku addu'a, Allah ka samu wannan darussa namu albarka, amin. Allah ka karɓa mana, Allah ka arzuta mu da yi domin kai, Allah ka tsare mu da yin asara, Allah ka sa wannan wa'azoji namu su amfane mu, su amfani musulunci da musulmai.
Amin.
Bismillah malam. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ma haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau muna 17 ga watan Rabi'un Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan gidan radiyo mai albarka domin ci gaba da karatunmu na littafin Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya na Doktora Ummu Tamim. Insha Allah ta'ala za mu dasa a cikin karatun littafin. Kamin nan za mu fara gabatar da sanarwa ta wa'azi na markaz wanda aka saba gudanar da shi a kowace juma'a. Da izinin Allah wannan juma'a ma akwai wannan wa'azi yana nan daren dakam insha Allah ta'ala. Haka karatunmu na tafsiri wanda muke gabatarwa a tsibiri, insha Allah ta'ala gobe ma akwai wannan karatu, za a gudanar da shi kamar yadda aka saba a bisa lokacin da aka saba insha Allah ta'ala. Bayan nan sai 'yan uwa da suke aikowa da tambayoyi, kenan ga lambobi zan karanto, lambar Airtel da lambar Moov, sai a rubuta tambaya a aiko, ba kira ake ba, domin ko mutum ya yi kira ba za a ɗaga ba. Idan mutum yana son ya kira ya yi tambaya, sai ya bari in an tashi daga karatu sai ya kira, in yi tambaya kuma sai sati na gaba in Allah kai mu sai a karanta. Amma yanzu wanda ya aiko tambaya ne a rubuce, shine insha Allah a ƙarshen karatu zai ji an karanta tambayar shi, musamman musamman idan tambayar bisa kan aƙida ne. Ana rubutawa a aiko bisa lamba ta Moov 905 83 20 sai 60, kenan 905 83 20 60, 95 83 20 60, ko kuma a aiko bisa lamba ta Airtel mai 99 sau uku sai 2 6 6 sau uku sai huɗu ƙarshe, kenan 99 sau uku sai 2 6 6 sau uku sai huɗu a ƙarshe insha Allah ta'ala.
Mun fi son tambayoyi akan aƙida ko kuma ƙalubalantar mu.
Na'am.
Duk wanda ke ganin ba daidai muke ba ko kuma abin da muke karantawa ɗin nan ba daidai ba ne ba, ƙalubalen shi. Ba alfahari ba ne muke yi ba da iliminmu, a muna alfahari ne da aƙidar. Domin aƙidar ce muka tabbata gaskiya ne. Muna biyar aƙida ce wadda aka samo ta daga Alƙur'ani da hadisai ingantattu.
Na'am.
Muna biyar aƙida ne ta sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Muna biyar aƙida ne na musulman farko. Da haka har 'yan bid'ar da suka zo da sufanci da sauran ire-irensu sun yarda wannan aƙidar daidai take.
Eh, sai sun yarda, sai dai suna kiran mu ulama'ur rusumi, ulama'ur shari'a da sauransu. Kenan malaman shari'a, malamai masu bin rubutattun abubuwa, malamai, amma sun yarda shari'a daidai ne. Idan ma za su yi ma malaman su kirari, za ka sun ce alimun bi shari'ati wal haqiqati, shehewa ne, masanin shari'a ne, masanin haƙiƙa ne. Da haka su suna ganin ka iya bin shari'a kuma ka gama da haƙiƙa. Wato ita haƙiƙa ita ce sabon abu, amma shari'a su ma sun yarda daidai ne. Da haka nan har ma wasu daga cikinsu na ganin duk wanda ya ce hebe haƙiƙa ita ɗai bai san shari'a ba, ya zama zindiki, ya zama kafiri, arne kenan. Da haka nan mu ba mu ba ne za mu ma masu ilimin batini da haƙiƙa uzuri ba, la, dole su ne za su yi mana uzuri. Mu abin da muke yi daidai ne a wurinsu, su ma sun yarda daidai ne, sai dai su da suka ƙaro wani abu sabo kuma sun yarda, mu ba dole ba ne mu yarda da shi, ko ba haka ba? Su kuma dole su yarda da namu, nasu ƙarin kuma su ma a wurinsu ba dole ba ne mu yarda da shi. Kai akwai ma inda su da kansu ke cewa ma idan ma muka yarda da wata aƙida tasu alhali ba mu da ilimi a kai, to za mu kafirta. Su kuma idan ba su yarda da aƙidar tasu ba, suka waɗanda suka nutsu cikin aƙidunsu, idan suka yi fasara irin tamu za su kafirta. To da haka nan su ne masu yi mana uzuri, mu wurinmu bisan bata suke, bisan hallaka suke, bisan wasu aƙidu kufuriya na kafirci. Malam, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma su ba su da izinin cewa abin da muke akan shi ba daidai ba ne ba ko kafirci ne. Da haka abin nan da muke a kiran mutane a kai shine aqidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ita ce aqidar musulmin farko. Mutum bai isa ba ya kalubalance ta, in kuma ya isa ga wurin nan. Muna neman mai kalubalanta ya ga inda aqida ahlus sunna take ba daidai ba. Na'am.
Na'am. To alhamdulillah, kenan za mu dasa a cikin karatunmu na wannan littafin. Za mu dasa a yau insha Allah ta'ala bisa kan shahi na 211.
Haka ne malam.
Inda muka wato za mu so makaranto aƙidun waɗannan mutanen da muka
Mu'tazila ba, ɗan biɗan mu'tazila suna cikin manyan ɗan biɗa waɗanda sun kalkasu wajen gida 20.
Na'am. Wa tatalakhasu aqaiduhum fil ati. Yace aqidunsu sun takaito a cikin abin da zai zo. Nafi ru'yatul mu'minina lillahi azza wa jalla yawmal qiyamah.
Kai na sama. Qala al-imam Abu al-Hasan al-Ash'ari.
To muhara daga nan wurin dai.
To.
Jumlatun min aqaidil mu'tazila wa manhajihim wa simatihim.
Na'am.
Yanzu ga wasu daga cikin aƙidun mu'tazilawa da kuma wato hanyoyin da suke biya wajen addinin su da kuma alamomin su.
Allah ka tsare mu.
Amin. قال الإمام أبو الحسن الأشعري رحمه الله: فإن كثيرا من الزائغين عن الحق من المعتزلة وأهل القدر مالت بهم الأهواء إلى تقليد رؤسائهم. أبو الحسن الأشعري yake cewa lalle ne da yawa daga cikin waɗanda suka karkace ma gaskiya daga cikin mu'tazilawa da ahlul qadari, malat bihim al-ahwa'u, soye-soyen zukata ya karkata da su, ila taqlidi ru'asaihim, zuwa ga wato bin jagororinsu ido rihe, wa man madha min aslafihim, da waɗanda suka gabata cikin magabatansu. Fata awwalul qur'ana ala ara'ihim, sai suka ɗora yin tawilin alqur'ani akan ra'ayoyinsu.
Kenan da mun ga mutum yana tawilin alqur'ani akan ra'ayin shi, yana koyi da mu'tazilawa ne.
Na'am, ta'wilan amin lam yanzilillahu bihi sultana. Tawili irin wanda Allah bai saukar da wata hujja ba akan shi. Wala awdaha bihi burhana, Allah bai bayyana wani dalili ba akan irin wannan tawili. Wa tatalakhasu aqaiduhum fil ati. Yace aqidun nasu suna takaituwa a cikin abubuwan da za su zo. Na farko, nafi ru'yatil mu'minina lillahi azza wa jalla yawmal qiyamah.
Kari yan bala'i.
Kore cewa masu imani ba za su ga Allah ba ranar alkiyama.
Waja'at fi dhalika riwayatun.
Mu Allah ya sa mu gane shi.
Amin.
Can gare su
Balagat hadda tawatur. Riwayoyi kuma sun zo suna tabbatar da masu imani za su ga Allah a ranar alkiyama, riwayoyin da sun kai matsayin tawaturi.
Kafir ƙaryata su kafirci.
Kenan wannan shine aqidan su na farko. Daga cikin aqidan su kenan su suna ganin kawai ba za a ga Allah ba.
Kawai ba za a
Su suna cewa Allah ba a ganin shi a nan duniya, ba a ganin shi a lahira. Suna buga hujja da ila rabbiha nazira.
Allah na cewa yawma idhin nadira Sai su yi tawili.
Ai sai tawili ila rabbiha muntazira suke cewa.
Allah ya mana tsari.
La tudrikuhul absar, sai su ce la tudrikuhul absar fi dunya wala fil akhirah. Su shine fasaran su. To wannan kuma kuskure ne, ya sabawa abin da ya zo daga wanda ya zo da addinin gaba ɗaya. Abu na biyu, inkaru shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lil mudhnibin. Suna musan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ya ceto masu zunubi. Wa raddu riwayati fi zalika an salaf al mutaqaddimin. Kuma sun mayar da riwayoyin da suka zo akan haka daga magabata waɗanda suka wuce na ƙwarai.
Da mun ga wani ɗan Kala Kato na da aƙidar cewa ai babu ceto, sai mu ce to ba kai ne farko ba, ga mu'tazalawa ka samu.
Na'am.
Su ne malamanka ɗan biɗa batattu.
Abu na uku, qalu alqur'anu makhluqun.
To.
Kuma suka ce wai alqur'ani abin halitta ne. Nadhiran liqawli ikhwanihim min al-mushrikin alladhina qalu in hadha illa qawlul bashar. Wannan magana tana daidai da maganar ‘yan uwansu daga cikin mushrikai waɗanda suka ce, in hadha illa qawlul bashar.
To inda ya zama khalukun.
Kawai wannan ba komi ba ne face maganar mutum bace.
Inda ya zama khalukun kenan daga mutum yake. Ko?
Ƙwarai. Fa za'amu anna alqur'ana ka qawlil bashar. Da haka sai suka raya cewa alqur'ani kawar maganar mutum ne. Maganar mutum halitta ce. Don haka shi ma ƙur'ani sai suka ce halitta ne.
To ai kaga sun wafaka.
Sun yi a daidai da abin da kafirai suka faɗi. Na huɗu, asbatu anna al-ibada yakhluquna sharra. Su mu'tazilawa sun tabbatar da cewa bayi wai su suke halitta sharri.
Ba su gane da sun yi haka ba an samu mai halitta.
An samu mai halitta guda biyu, da mai halitta alheri da mai halitta sharri.
Da bayi su ma suna halitta, Allah yana halitta.
Na'am. Nadhiran liqawlil majus.
Yawwa.
Irin maganar majusawa maguzawa alladhina asbatu khaliqain, waɗanda suka tabbatar da cewa mahalitta guda biyu ne. Ahadahuma yakhluqul khaira, ɗaya daga cikinsu yana halitta alheri, wal akhara yakhluqu sharra, shi kuma ɗayan yana halittar sharri.
Masu cewa shaidan ke halitta sharri, Allah yana halitta alkhairi.
Faqad sabaqa bayanu zalika, bayanin haka ya gabata.
Kwarai.
Wa za'amat al-qadariyatu anna Allah yakhluqu al-khayra wa anna ash-shaytana yakhluqu ash-sharra.
Yau ga mazancin nan.
Qadariyya su suka yi raye cewa Allah yake halitta alheri, shi kuma shaidan shi yake halitta sharri.
Tun muna ‘yan kankana Malam Usman na mai zabura yana ta karanta mana wannan wuraren. Allah kai mu shiga fara.
Amin.
Ya ce ba su gane ba da sun hida haka an samu shi ma shaidan ya koma mahalicci.
Ya zama mahalicci shi. Na biyar, za'amu anna Allah azza wa jalla yasha'u ma la yakunu wa yakunu ma la yasha'u.
Asha.
Kuma suka raya cewa Allah mai girma da ɗaukaka yakan so abin da baya yiwuwa, kuma yakan wato abin da bai so ba yakan yiwu.
Ƙarya suke.
Ma'ana abin da suke nihi kenan Allah ta'ala zai so wani abu amma sai ya ƙi yiwuwa.
In haka ne ya zama ƙasashe.
Wai suna ba da misali cewa Allah ya so mutane su yi imani amma dai aka samu kafiri. Allah bai so kafiri ya yi kafirci ba amma dai kafiri ya yi kafirci.
In zuwa ƙarya suke.
Da haka suna cewa kuma wa yakunu ma la yasha'u, kuma abin da baya so yana kasancewa.
Ƙarya ne.
Khilafan lima ajma'a alaihi almuslimun.
Yawwa.
Sun je akan sabanin abin da musulmi baki ɗaya suka yi baki guda akan shi. Min anna ma sha Allahu kana, na cewa abin da Allah ya so shi yake kasancewa.
Wa ma lam yasha, duk abin da bai so ba, lam yakun, baya kasancewa.
Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sai su zo suna tawili.
Na'am.
Yan bala.
Wa raddan liqaulihi azza wa jal, kuma suka yi martani ga faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba za ku so ba ku ‘yan adam sai idan Allah ya so.
Fa akhbara ta waɗannan ayoyin.
Fa akhbara anna la nasha'u shay'an illa wa qad sha Allah. Allah sai ya bada labarin cewa mu ba za mu so wani abu ba sai dai idan Allah ya so. ولهذا سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مجوس هذه الأمة. Saboda wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya kira su da suna majusawa na wannan al'umma.
Manzon Allah ya gaskiya, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi.
Na'am. Abu na shidda.
Yanzu kaga wannan aqidun. Su ne aqidun yan filo tsab. Da kaga wani ɗan filo ya zana irin wannan a maganganun, sai wani dibin sababbin abubuwa ne, bai san ba abubuwa ne, aqidu ne na tun kahin Annabi Isa ya zo duniya. Ke da wannan yan filon masu wannan maganganun na banza, na kafirci, na barna, na jahilci.
Na'am.
Na'am.
Abu na shidda, za'amu anna af'al al-ibadi ghairu makhluqatin lillah. Sun raya cewa ayyukan bayi ba halitta bane daga Allah. Wa za'amu anna al-abda yuhdithuha. Suka raya cewa bawa shine yake haihuwar da su, aw yakhluquha duna Allah, ko kuma shi yake halittar ayyukan shi ba Allah ba.
Kiristoci ma bisa wannan aqidun suke. Mun sha fafata da fastocin su, sai su ce ai babu kadara ko guda sai haihuwa Annabi Isa ita ɗaya ce kadara. Amma duk sauran abubuwa jinan idan ka ganka gajere, to uwa mutum ce ba ta iya haihuwa ba. Idan mutum ya zo makaho ko kuturu ko gurgu, to an samu wata matsala ce cikin haihiya te. Ka gane?
Na'am.
Ya ba Allah ne ya ga dama shi haka ba. Idan ka ga mutum ya talauce, to dubara ce abba ya da lahin shi ne. Ka gane? Kiristoci bisa wannan akidun suke na bata.
Na'am.
Ba su san ba wurin wai ƙoƙarin wai jinan wai Allah ya ƙaunar duniya ya ba da ɗan shi, ka gane ko? To wurin su ya ƙaunar duniya kuma zai ba da kuturu da mai talauci da wani baya ya ƙaunaci duniya. Da haka shi Allah ya ƙaunaci duniya ne gaba ɗaya. In ka ga ka talaka, kai ne kama kanka talauci. Ka gane?
Na'am.
Alhali ba su gane ba wurin wai su tsarkake Allah daga jingina mai abubuwa waɗanda suke ganin kamar ba mai kyau ba. Yayi sa'an nan suka jingina mai mahimuni. Domin da an ce ba shi bane ba yayi, to kenan an gagare shi ne an yi. Ko yayi ƙaunar duniya ya so ta da alheri ko? Sai mutane suka rinjaye shi suka yi sharri. To kenan ya zama ƙasashe. Wurin a tsarkake shi an yi da rusawa.
Na'am.
Da haka cikin littafansu babu tauhidi da aqida daram sai cikin littafanmu.
Na'am.
Su ba su isa ba su san wannan. Na'am.
Wa za'amu annahum yamlikuna ad-durra wan-naf'a li anfusihim duna Allah.
To kaji.
Kuma suka raya cewa su suna iya mallaka makawunan su cutarwa ko amfani ba tare ba da Allah ya yi.
Duk magana ce.
Raddan liqaulillahi azza wa jal. Suka mayar da faɗan Allah mai girma da ɗaukaka, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka ce ba ni iya mallaka ma kaina wani amfani ko wata cutarwa sai dai abin da Allah ya
Kaga sun karyata wannan ayi. Malam, cikin mutanen mu akwai jahilai, suna ganin sun waye.
Na'am.
Idan wani abu ya faru su ce ba wani a cika ce mana Allah ya kawo, ba wani ba, ina tan ka gani.
Na'am.
To da haka wannan kalmar tana da muni.
Na'am.
Tabbas ba wai ana so a ɗaure maganganci gindi bane. Ganganci haramun ne.
Na'am.
Amma musulmi ba da ikon cewa ba Allah ya kawo ba. Shi kan shi gangancin halitta shi aka yi da mai gangancin. Da Allah bai halicce shi ba ko aka kaddare shi ba, da ya tahi gangancin sai Allah ya shi gurgu. Ko Allah ya shi makaho a ga ta ganganci.
Na'am.
Da haka shi kan shi gangancin halittar shi aka yi aka kaddare shi. Da haka hadari ne ka ce wai ba Allah ya kawo ba.
Ga wata malam ko?
Ƙwarai.
Domin kore kaddaran da irin faɗan cikin irin waɗannan maganganun da muke yi.
Na'am.
Eh, ko ma ya abin ya kasance, kai musulmi ba ka da izinin cewa ba Allah ya kawo ba. A dole ka yarda Allah ne.
Na'am.
Wanda duk yake da irin wannan wai su dubus ke wai turawa ne, kaga irin aƙidun ne na banza irin na philosoph. Daga nan can a zuciyarsu ko can ba su yarda Allah ne ke yi ba. Irin waɗannan mutane su ne su ba a ce musu Allah ya kawo, za ka zama arne dalilin wannan aƙidar. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa i'radan anil Qur'an. Suka kauda kai daga Alqur'ani. Aqida ta bakwai, yukazzibuna bi'azabil qabri wal hawdi. Suna ƙaryatar da azaban kabari da wato tabiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yarawna as-salata khalfa ahadin min ahli al-qibla wal jumu'ah.
Kaji ko?
Ba su ganin yin sallah bayan wani daga cikin masu kallon alƙibla da yin juma'a illa man kana ala hawahum.
To.
Sai dai wanda yake akan son zuciyarsu.
To, ba su musulmi sallah.
Inda mutum ba Ga su bin sauran musulmi sallah sai in ya aƙidantu da irin aƙidunsu.
Su maguza majusa amma hawai ba su bin wasu sallah.
Hatta sun zaɓen liman su.
To menene dalilin kawai kare ta haudu da wane ne ba gaira ba sabai dan dai karsa ba daidai.
Wa yaz'umuna anna a'mal al-ibadi laysat fi al-lawh al-mahfuz.
Kuma
Kuma suna rai cewa ayyukan bayi ba cikin lawhil mahfuz suke ba.
Ya kasan dan me? In sun yarda suna cikin lawhil mahfuz, kaddara ta Eh, Su kuma sun karyata ta, dole su ce ba a cikin lawhil mahfuz.
Kaddara ta tabbata. Kuma sun karyata ta. Ƙwarai.
Wato duk inda Allah ke cewa duk komi ya lissahe cikin lawhil mahfuz, duk sun karyata wannan ayoyin.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. Aqida ta takwas.
Wa kullu shay'in ahsaynahu fi Duk sun karyata.
imamun mubin. Wa qannatu an-nasa min rahmatillah. Kuma sun sa mutane yanke tsammani daga rahamar Allah.
Kayo aqidun nasu na kafirci ba iyaka. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa ayasuhum min rauhihi wa hakamu alal usati bin nar. Wato sun ɗebe wa mutane tsammani game da rahamar Allah, sun yi hukunci akan masu sabon Allah cewa ‘yan wuta ne.
Sun tura su ga yanke ƙauna daga rahama.
Wal khulud fiha, da kuma dawwama cikin wuta.
Allah na cewa la taqnatu min rahmatillah.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Innahu huwal ghafur. Su sun tura bayan Allah ga yanke ƙauna daga rahamar Allah.
Na'am.
Eh, kaga su ba za su raga kafirci ko guda ba sai sun tura musulmi ciki. Allah ka tsare mu.
Amin. Khilafan liqaulillahi ta'ala, sun je akan sabanin fadar Allah maɗaukaki, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Duk sun ture.
Kuma yana gafarta duk abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Wa za'amu anna man dakhala an-nar la yakhruju minha, suka raya cewa duk wanda ya shiga wuta to ba zai fito ba, khilafan lima ja'at bihi riwayatu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sabanin abin da riwaya ta zo da shi daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Anna Allah azza wa jalla yukhriju qauman minan nar, na cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana fitar da wasu mutane daga wuta ba'ada mamtuhishu fiha wa saru humama, bayan sun ƙone a ciki sun zamo gawai. Qala al-Malati rahimahullah, wa qalu inna fa'ila al-kaba'iri ba'da imanihi al-muqimu ala imanihi fasiqun la mu'minun wala kafirun wala mu'minun wala muslimun wala munafiqun.
Kayya.
Malati Allah ya mai rahama ya ce, wato mu'tazilawa sun ce wanda yake aikata kaba'ira bayan imanin shi, almuqimu ala imanihi fasiqun, wanda yake tsaye akan imanin shi fasiki ne, la mu'minun wala kafirun, ba mummuni ba ne ba kafiri ba ne, wala mu'minun wala muslimun, kuma ba mummuni ba ne ba musulmi ba ne, wala munafiqun, kuma ba munafiki ba ne, kama sammahu Allahu faqat, kamar yadda Allah ya kiraye shi kenan, shi ba ɗaya ba ne daga cikin waɗannan sunayen da Allah ya zana.
To in dai la muslimun, ai komai ya lalace.
La muslim.
To a aje sauran. La muslimun kada dai ya bata
Duka ya bata ko ma me ya zama
ko ma me tunda dai ba musulmi ba ne an kai shi ga kafirci. Eh, Allah ya tsare mu.
Amin.
Eh.
Fa sammuhu almanzilata bainal manzilatayn.
Su sun kira shi da wato wani matsayi tsakanin matsayi guda biyu, ai manzilatan bainal kufri wal iman. Ana wani matsayi na tsakanin kafirci da imani.
Shi ba musulmi ba, shi ba kafiri. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Ya ga shi kuma duk wanda yake ghairal islam, wa man yabtaji ghairal islam, an samu matsala.
Minhu.
Da an ce ba islam bane, to shi Duk ma abin da zai zama akwai matawaya.
matsala. Kaga musulmai sai suka ce fasiki ne musulmi.
Shikenan suka huta. Wa qala al-Isfirayini rahimahullahu an Wasil bin Ata. Isfirayini Allah yi mai rahama daga Wasil ɗan Ata yace wa kana qawluhu muwafiqan li qawli al-khawarij. Maganan sa ya kasance ya dace da maganan khawarij fi takhlid al-usati fi nar, a wajen dawwamar da masu saɓon Allah wuta. Mukhalifan lahum fil qawli bi manzilatin bainal manzilatayn, yana mai saba masu a wajen cewa akwai wani matsayi tsakanin matsayin guda biyu. Wal mu'tazilatu ba'dahu tamassaku bi hadha al qawl. Su kuma mu'tazilawa a bayan shi sai suka yi riko da wannan magana. Kenan magana asali ta ma saba ma wato tushen abu.
Shehin su.
Eh, mu'tazilancin gaba ɗaya.
Qala sai ta biɗa matsala take. Da ka kirkiro sai wani ya wuce.
Sai wani ya zo ya hika iyawa.
Haka nan ne.
Qala Saksaki rahimahullahu amma ajma'at alaihi al-mu'tazila. Saksaki Allah yi mai rahama ya faɗi game da abin da mu'tazilawa suka yi ijma'i akai, wa anna man irtakaba kabiratan min al-muwahhidin, wanda ya aikata kaba'ira daga cikin masu tauhidi, fa in lam takun kufran yukhrijuhu anil iman, idan bai zama kafirci ba wanda zai hudda ya daga imani, istahaqqa al-khulud fi nari abadal abidin, to zai cancanci dawama cikin wuta har abadan abada, wa tabtulu jami'u hasanatihi.
Duk da ba kafiri bane shi.
A shi in kafiri ne wannan ba magana, kenan zai shiga wuta matsayin kafiri ya dawama, amma shi in musulmi ne to zai shiga wuta ya dawama a ciki.
Da shi da kafiri ba
shi ma kaga babu wani bambanci.
Shi ne ke
kuma khairan yara ka gani bai tabbata ba, da alkhairorin shi bai gane su ba. Wa qala shaykhul islam rahimahullah wa taj'alu al-mu'tazilatu in fadha al-wa'idi ahad al-usul al-khamsa. Mu'tazilawa suna sanya wato zartar da alƙawalin azaba ɗaya ne daga cikin ginshiƙansu guda biyar, allati yukaffiruna man khalafaha, waɗanda suke kafirtar da duk wanda ya saba ma waɗannan ginshiƙan. Wa yukhalifuna Ahlus sunnati wal jama'a, kuma sukan saba wa Ahlus sunna wal jama'a fi wujubi nufuzil wa'idi fihim wa fi takhlidihim, game da wajabcin zartuwa alƙawalin azaba a cikinsu da kuma dawwamarsu. Na tara, nafau sifatillah azza wa jalla, sun kore sifofin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ankaru ayyakuna lillahi yadan, sun yi musan cewa ya zamanto Allah yana da hannuwa guda biyu, ma'a qaulihi, tare da faɗin Allah Maɗaukaki, lima khalaqatu bi yadayya.
To kaga duk wani ɗan biɗa da ke cewa Allah baya da hannuwa, To ya san su wane ne shugabannin shi da malaman shi.
Na'am.
Eh, aqida mu'tazilawa ce ya ɗebo.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. Wa ankaru ayyakuna lahu aynan, sannan kuma sun yi musu Allah ya kasance yana da ido biyu, ma'a qaulihi, tare da faɗin Allah ta'ala, tajri bi a'yunina, tana gudana a gaba ga idonmu. Wali qaulihi, da faɗinsa kuma, walitusna ala aini, kuma domin a aikata abin da za a aikata akan idona. Wa ankaru an takuna lillahi quwwa, suka yi musan ya zamo Allah yana da ƙarfi.
To fa abu ya kai inda ya kai.
Ma'a qaulihi, tare da faɗin Allah ta'ala, zul quwwatil matin.
To in bayar da ƙarfi ya aka yi halitta. La haula wala quwwata. Kenan ya zama ajizi in baya da ƙarfi.
To da an ce baya da ƙarfi kenan an jingina tawaya ga Allah ƙarara.
Komi ya rushe. Komi ya rushe.
Wa ghairi zalika min aqaidihim al-fasida, da ma wani wannan daga cikin aqidinsu lalatattu. Qala al-Ash'ari rahimahullah. Ash'ari Allah yi mai rahama ya ce wa ankaratil mu'tazilatu bi asriha an yakuna Allah lam yazal mutakalliman radiyan sakhitan muhibban mubghidan mun'iman rahiman muwaliyan muadiyan.
Ka san shi ya sha fafata da su.
Eh, na'am. Ash'ari ya ce Mu'tazilawa gaba ɗayansu sun yi musan Allah ya kasance, wato cewa bai gushe ba yana magana. Ba su yarda ba a ce Allah yana magana.
To sai ya zama kurma ko bebe.
To kuma Allah da ya zargi masu bautar gunki sai ya ce afala yarawna alla yarja ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, da sauran ayoyi da yawa.
Allah ya lalace. dan ba su Ga su nan.
Radiyan suna musan a ce Allah mai yarda ne, sakhitan suna musan a ce Allah mai hushi ne, muhibban suna musu a ce Allah mai so ne, mubghidan suna musu a ce Allah mai ƙi ne.
To in ba ya so ya ma za a yi mutum shiga aljanna tunda Allah ba ya son kowa. La hawla wala quwwata illa billah.
Mun'iman rahiman suna musu a ce Allah mai ni'ima ne, Allah mai rahama ne, mai tausayi ne, muwaliyan Allah mai jibanta ne, mu'adiyan mai kiyayya ne, jawadan haliman Allah mai kyauta ne, mai juriya ne, adilan mai adalci ne, muhsinan mai kyautatawa ne, sadiqan mai gaskiya ne.
To duk wanda abin bauta shi ya zama haka gunki ne.
Gunki ne lalle. Domin su wai a wajen su duk wannan sifofi ne na halitta. Aka ce Allah yana da shi kamar an kamanta shi ne.
Wanda kuma bai da wannan sifofin Gunki kadai ke bai da wannan sifofin.
wajen ƙoƙarin tsarkake Allah. Na'am.
Malam ko?
Na'am.
Eh, bai gunki ba ya magana.
Ba ya magana, ba ya hushi, ba ya yarda, ba ya so.
Bai da jin kai, bai jibinta, bai.
Na'am. Raziqan bari'an
wala jawadin, kyauta ma bai.
Na'am.
Kenan ko ka roki Allah ba ya baka ku bai iya baka
ko. Bai iya baka. Sun yi musan Allah ya zamo mai arzitawa, Allah ya zamo mai ƙirƙira halitta, adilan ma duka sun yi musu. Shi adalci ne shi.
Muhsinan.
Eh, muhsinan mai kyautatawa duka ba su yarda ba.
To duk wanda zan bai da wannan jina hadda sadiqan. La hawla wala
Duka sun yi musan a ce Allah mai gaskiya ne.
Amma ka san wani abu?
Na'am.
Yan bid'ar da ke kore wasu sifofi suna fafata da ahlus sunna.
Na'am.
Ba su san ba waɗannan sifofin da suke korewa. Ma'aunin su ɗaya da waɗannan.
Ma'aunin su guda duka.
Ka gane mana kini?
Kwarai ƙwarai, abin da waɗannan suka kalla suka kore waɗancan su ma shine suke kallo
shine suke kallo ba san ba inda za a bi wannan duk sai an kore ha waɗannan.
Za a bi wannan gaba ɗaya. Tabbas.
Allah ka tsare mu.
Amin. Raziqan bari'an musawwiran, ba su yarda ba Allah ya zamo mai arzitawa, makagen halitta, mai suranta halittu, muhiyan mumitan, mai rayawa, mai kashewa, duka ba su yarda ba.
Ka san wannan Allah nasu gunki ne.
A Allah su gunki ne. Da wanda bai Allah shi ba ya rayawa ba ya kashewa.
ba ma hiraya ba ya Jina hadda amiran nahiyan. Amiran nahiyan.
Na'am. Ba su yarda ba ya zama amuran nahiyan, mai umarni mai hani.
Eh, kaga abun bautar nasu gunki ne.
Shi yasa malamai suke cewa al-mu'attilu ya'budu adama.
Haka ne.
Duk wanda yake bata sufofin Allah da sunayen to yana bautar babu ne. Domin wannan babu ce yake bauta. Ya ce duk wanda ya ce Allah shi ba haka yake ba to kenan babu shi.
Madihan zaman.
Ba su yarda ba Allah ya zamo madihan mai yabo ne, zaman ko kuma ya zamo mai zargi. Duka ba su yarda ba da wannan.
Kaga wannan abun bautar nasu gunki ne, shi kadai ke da wannan
Shi kadai ke da waɗannan sifofin.
Kuma duk wanda ke ƙoƙarin sai ya kore sifofin da ayoyi da hadisai suka tabbatar bai gane ba ne, ɗaya yake da masu wannan aƙidun, kuma ma'aunin guda ne.
Na'am.
Allah ka
Bari mu karanta maganar Saksaki sai mu tsaya sai mu tashi aqidan su na 10.
Sai mu tsaya Karatun mai daɗi ne.
قال السكسكي رحمه الله وقد أجمعت المعتزلة على نفي الصفات عن الله عز وجل وتعالى عن قوله. Saksaki ya ce Mu'tazilawa sun yi baki guda akan kore sifofin Allah, jima'i ne wannan wajen su.
An ga kana
kore sifofin Allah lokacin mutum yake tabbataccen mu'tazili yana
kore. Da mun ga kana kore sifofin Allah mu'tazili ne kai cikakke. Allah ka tsare mu.
Ya ce Allah ya ɗaukaka akan maganarsu. Kal ilimi, kamar misalin ilimi.
To wanda To wanda bai ilimi yayi shi.
Allah bai da ilimi. Wal to shi kishin ilimi ne tabbatuwa.
Kishin ilimi jahilci.
Wal qadari da kuma wato cewa Allah ta'ala mai kaddarawa ne, ba su yarda ba. Was sam'i wal basari, cewa Allah ta'ala mai ji ne mai gani.
Wanda ba ya ji me shi.
Ba su yarda ba da wannan.
Wanda ba ya gani menene shi. Ni kishiyarsu za a samu.
Na'am. Don haka kenan nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai mu duba tambayoyi waɗanda ‘yan uwa suka aiko.
Kuma har waɗannan ‘yan bid'ai masu cewa ba a cewa Allah ya daidaita, ka gane?
Na'am.
Sama a bakakan alarshi tun ɗan adam ma yana daidaita. Bai aƙida ɗai ce da wannan.
Duka ma'aunayyan su.
Ma'aunayen ɗai ne. Kamar yanzu na wanda suka ce Allah ba a cewa yana ji, ba a cewa yana gani.
Ɗaya ne, ɗan adam bai yana ji yana gani. Ko kuwa?
Hakan.
Eh, in ka ce kawai sai ka auna da wannan ma'aunan yan, to duka sai ka kore, sai mutum ya koma yana bautar gunki.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Mai tambayar mu na farko yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, menene hukuncin tsayawa tahiya wa ala ibadullahi salihina, sallar tayi?
To wanda take cewa ala ibadillahi salihin kuskure ne, sabida alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Can da duka munan muna yara mun riƙa tsaya bakin nan, da haka aka ta koya man muna yan kankana, sai daga ba sai muka gane ashe tahiya ba bakin ta kenan ba. Akwai ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu ƙarshe, da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mutumin da ya wannan magana, Allah saka mai da alkhairi. Da ganin shi shi ya sani, ya san ba daidai ba ne, amma yana so ne a halkar da waɗanda ke tsayawa nan su san kuskure ne. Wato tsayawa akan wa ala ibadillahi salihin kuskure ne. Sai an ciko da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yaƙin nan ayi salatul ibrahimiyya. Bayan kayi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cikin a'imma guda huɗu na sunna, akwai wanda ke ganin matuƙar baka yi ma ma'aiki salati ba ƙarshen tahiya sallar ka ta rushe.
Na'am.
Shi wurin shi yin salatin farilla ne. To da haka nan a taƙaice kaga ko da mutum ya ta sabanin malamai, tunda a cikin malaman sunna akwai ma mai ganin sallar ka za ta yi ɓaci maka yi salatin ba.
Na'am.
Da haka bayan an yi tahiyya, an yi tahiyya, an gama da shahada, lalle ne mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Bayan mun yi salati sai mu yi ma kanmu addu'o'i na alheri da iyayenmu da duk wanda ya kamata mu addu'a ta alkhairi, yaƙin nan sai mu sallame. Akwai ma roƙon wato a'udhu bika min azabi jahannam, min farkon nan.
Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr.
A'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal.
Na'am.
Annabin rahama ya ce mu riƙa yin wannan addu'a kafin mu sallame, ita ma ga wanda ya iya ya daina yin wasa da ita, ya riƙa karanto ta. Wanda ya wannan tambaya, Allah saka ma alkhairi. Dan haka waɗanda ke tsaya bakin wa ala ibadillahi salihin su sani kuskure ne, tahiyyarsu bata cika ba, lalle ne su koma wajen malamai su koyi wato inda ake yin tahiyya har ƙarshe. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ya halatta mutum ya auri diyar malamin tsibban da ya tuba?
Kace ya tuba. Shi kenan ya tuba ya koma kamar kowa. Kuma sai a ce ba a auren da ya tai. To za ka ba malamin tsibbu ba. Har wanda ya bautar gunki, ya yi bori, ya yi bokanci, in dai ya tuba ya komo musulmin ƙwarai, shi kenan sai a aure da ya tai mana. Ba ka ji ba ga tarihi malam bokan nan wanda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wani ya bashi kyauta, da can al'amarin na da alaka da boka ko?
Na'am.
Amma shi mutumin ya tuba. Cikin sahabbai akwai waɗanda sun ma yi bautar gunki suka tuba, Alƙur'ani ya ce ‘yan aljanna ne, ai ƙarshen bala'i bautar gunki ko? To da haka nan ko bori ya yi, ba ma batun malaman tsabo ba. In an tuba shi kenan, tuban nan ita ce muke ta kira. Allah ka karɓi tubanmu, duka kurakuranmu, Allah ka yi mana gafara. Tuban nan ita ce ake nema kafin a mutu. Duk wanda ya tuba ya tsira, tuba ake nema. Allah yana karɓar tuba bayi, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka yi mana gafara. Malamin tsibbo kai ko ma bai tuba ba. In dai
In dai dan bai da ɗaya ba ta da alaƙa da tsibbo.
In dai ta ba ta da alaƙa da tsibbace tsibbacin shi, sai a aura mana. Kuma tsibbin nan iri iri ne. Akwai tsibbu mai kai mutum ga kafirci, akwai waɗanda 'yan tsibbu ne amma ba su yarda su yi shi, mai alaƙa da sihiri da kancirko.
Na'am.
Akwai tsibbin da bai da alaƙa da wannan, dole a rarrabe a yi adalci, 'yan tsibbin ma iri iri ne. To da haka nan kenan sai ka tantance ma cikin su wani iri ne, mai yin kafirci ne ko kuwa wanda ba ya kafirci. Amma tabbas misali nan garin wata mata ubanta, wata yarinya budurwa ubanta dan tsibbu ne, ashe mugun dan tsibbu ne, sai ta je ta jawo a bikke ta ta kawo wajen ubanta a yi mata Magani ko asiri da a ce. Ashe ubanta bayan yana tsibbo mugun mutum ne, mazinaci ne.
Na'am.
Zina yake da matan mutane. Da abikiyarta ta zo wajen uban abikiyarta, sai ta ce mata, yarinya, haihuwa kike so? Yarinya ta ce eh. Sai uban ya ce, ai munan dan kai tsaye muke bada. Da yabba ta gane, ya ce, a'a, ni ne zan muke cikin, in ji shi. Sai mijinki ba ya haihuwa ne, ni sai in maki, sai ki ta ki bashi. Ya ce irin wannan cikuna ya fi guda 20 nan garin. Yanzu kaga akwai ɗayan bokaye yan tsibba gidajen musulmi, mutum yana dibin ɗane ne, ashe ɗan tsibbo ne.
Na'am.
Ya aka ta aka yi ma mata ta yi, ta zo ta bashi. So kaga ita uwar ta kawo a bikiyar tata ba ta san ubanta haka yake ba.
Na'am.
Sai da ɗaya ta yi dubara, ta ji zuciyarta kamar ta fashe, an nuna za a yin zina da ita. Ta ce ma uban abikiya, ni haila nake yi. Sai ce ta yi wai a wata wani magani ta kama ruwa, nan da nan haila ta ɗauke ta zo dai. Daga nan daga ta hitai ya ba ta magani, ta hurcike, ta hayi a daidaita, ta gudu.
Na'am.
Kenan akwai miyagun yan tsibbo masu zina da matan mutane.
Na'am.
To irin waɗannan, to kaga sun sha bamban da waɗanda ba irin su ba, masu yin kafirci da sihiri. Allah ka tsare mu.
Amin.
Da haka in dai kaga ita gade, kaga ba ta san ubanta haka yake ba.
Ƙwarai.
Shine nake so in kawo.
Na'am.
Kaga ita ta kware ce.
Na'am.
Ba ta san ubanta mugu ne ba, zina ma yake da matan mutane.
Ƙwarai.
Amma shi yana can yana yi. To kaga ya ka san ita haka take, amma ubanta ba ɗaya take da ubanta ba, sai a aure ta.
Na'am.
Amma rabota da mugun uba. Na'am.
Ƙwarai. Na'am, dama abin da dai ake shi ma tsoro na ɗauran da ya boka ko ɗan tsibba, kar a zo ya sanya ta ta yi.
Yawwa.
Ko kuma shi ya yi mata wani kancilkon
ko kuma ko daban, ko kuma ta aƙidantu da irin aƙidar shi.
Na'am.
Barna abin irin waɗannan mutanen, idan Allah ya kawo ta jarabawa ko rashin haihuwa ko wani abu, su ba su iya dangana ga Allah. In baka yi hankali ba, sai su jawo matar taka ga ta ayi wasu asirrai waɗanda ba su da kyawu.
Na'am.
Don haka nan, amma ala kulli halin, kamar kai da kace ya ma tuba.
Na'am.
Shikenan, tun da ya tuba, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wanda bai tuba bane yake dan tsoro tsoro kada ko wata rana in ya ta dan samu jarabawa ya jawo ta ga wasu abubuwan da ba su da kyau. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mala, Allah ya ƙara maku lafiya.
Amin.
Ina bara addu'a wadda za ni ɗore.
To tunda bai haɗi ko bisan mi ba. To ka riƙa yin addu'o'i duk waɗanda suka zo ga Alƙur'ani mai girma, su ne kan gaba. Yakin addu'o'i waɗanda suka zo ga hadisai, yakin addu'o'i waɗanda salihan bayi suka yi su zo da su kamar sahabbai da tabi'ai. Da haka nan ka nisanci addu'o'i na 'yan bid'a waɗanda a cikinsu ma akwai roƙon aljannu da rahannai, akwai shirkoki a ciki.
Na'am. Na'am.
Da haka ka tabbata ka koyi addu'o'inka wajen malaman sunna.
Na'am.
Addu'o'in da zaka fara na farko kamar irin su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Na'am.
Wannan addu'a ta gaggamo, ta tattaro alkhairin duniya da lahira.
Na'am.
Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka bani a nan duniya dukkanin abun ƙwarai mai kyau. Wa fil akhirati hasana, Allah ka bani a lahira dukkanin abun ƙwarai mai kyau. Wa qina azaban nar, kuma Allah ka kare ni daga azabar wuta. Wannan addu'a ta tattaro ko abuwa alkhairi.
Komi, na'am.
Ire-iren su rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Na'am.
Ita kuma kaga addu'a ce Allah ya tsare maka imanin ka daga shaytan ya karkatar da kai. A irin su rabbana ghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, rabbana ghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Ire-iren su rabbana sirf anna azab jahannam, rabbana sirf anna azab jahannam. Ga sunan wato ire-iren su ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Ire-iren su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ire-iren su karanta qul huwallahu ahad da yawa. Ire-iren su karanta ayatul kursi wato lokacin jin tsoro, neman Allah ya tsare ka. Ire-iren su a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, duk idan mutum na jin tsoron wasu abubuwa sai ka karantawa. Ga sunan dai addu'o'in da aka samo su wato daga Alqur'ani da sunna. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa malam, maulidi a watan Rabi'ul Akhir bid'a ne shi ma?
To ai ko Rabiul Awwal din bid'a ne, balle Rabiul Akhir. Dan tana ita bid'an nan, duk bid'a dama haka take. Duk wanda ya kirkiro ta to ba zai isa ya mata burki ba.
Ƙwarai.
Da ya aje ta sai wani ya ɗauka ya ƙara yin gaba da ita, shi ma can inda ya aje wani shi ma ya sunguma. Da haka ita bid'a awon tsawo ce. Ka san akwai gidaje irin na da wanda ba da metar ake aunawa, shi ne ake cewa awon tsawo. To ita ma bid'a awon tsawo ce, ba ta da ma'auni ingantacce. Don haka a taƙaice, wato son annabi daban sallallahu alaihi wa sallama, bid'an mauludi daban. Wanda ya kuskura ya ce mauludi ita ce son annabi, gaskiya Allah ina ma mashi tsoron ya kai ga kafirci. Gata malam. Domin mi? Wato shekara 400 da ‘yan kai ana yin musulunci babu mauludi. Duka sahabbai sun so annabi tun babu mauludi. Tabi'ai sun so annabi tun ba kirkiro bid'a mauludi ba. Aka shekara 400 ana musulunci babu mauludi. Duk sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da matan annabi da jikokin shi da abokan shi kaf ba su yi mauludi ba, san za a yi ba. Sai yanzu bayan shekara 400 'yan shi'a suka kirkiro ta a ƙasar Misra. Sai ka ce ita ce son annabi. Kana son ka ce duk waɗancan musulmin da aka yi shekara 400 ba su kuma sai babu mauludi ba sai mauludi, kana son su, kana nufin su ba su ƙaunaci annabi ba? Ko kuwa? Dan duk wanda ya haka yana zama kafiri. Dan duk wanda ya ƙaryata su Abubakar Siddiq, su Umar, su Ali, ya ce ba su so annabi ba, kafiri ne. Abu na biyu, mauludin nan masu yinta da kansu sun yarda bid'a ce. Babu shakka duk ɗan ta maulidi ga littafi dai a rubuce, to bid'a ce, sai dai a ce waɗanda su suka suna ganin za su yi, suna ganin sai su ce mai kyau. Wato sun samu mata kujera ta ƙarhi da yaji, shine su aza ta akan bid'a mustahabba. Bid'a mustahabba. Kowane ɗaya daga cikin wannan ka jingina ga son annabi kana zama kafiri. Malam, idan mutum ya ce son annabi bid'a ne.
Lalle.
Ka ko gane?
Ba matsala.
Ita kuma mauludi bid'a ce. In ka ce ita ce son annabi, kenan su kana nufin son annabi bid'a ne?
Ina.
Mutum na zama kafiri. Ita masu ma son, masu mayin wanda suka kage sai sun yi bid'a ce, kun ba ta, tunda bid'a ce ta zama sunna, tunda bid'a ce ta zama wajibi, sai suka ce mustahabba. Idan ka ce son annabi Muhammadu mustahabbi ne, kana zama kafiri. Da haka wato mutane su yi hankali, son annabi ba wasa ba ne ba. Sannan son annabi malam, shin duk sai shekara a yi shi so guda, Rabiul Awwal da ake wata biyu, bari mu ƙara su zama wata biyu. Shin sai shekara ta giyo ka so a tunda dai maulidi ya ce son annabi, kenan sai mu aje son annabi sai shekara ta yiwo mai yawa cikin wata biyu? In watannin biyu aje mu aje son annabi kuma sai gaba. Da in ka ce ho shine son annabi, dole haka zai zama. Tunda maulidi tana wuce a koma ba a yi sai baɗi. To da haka nan wanda ya ce haka, muna musulmi su daina son annabi sai baɗi su yi, kuma in suka yi wata biyu su sake aje son annabi sai baɗi su yi, shi ma ya zama kafiri.
Na'am.
Malam, ko ba haka ba? To da haka nan son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne, ba sai shekara ba, a'a, kowane wata, kowace awa, kowane minti, kowane sekon da ana son a samu cikin zukatanmu, muna nan muna ta ƙauna annabi Muhammad, muna ta ƙauna son annabi Muhammad ba abu ne da ake ajiya ba sai wani lokaci a yi. Daka waɗannan tambayoyi ne guda 10 da na taɓa yi ma 'yan tamaulidi hai ba ban samu ansa gare su ba, muka ambato guda uku a matsayin misali da a gane cewa dai mauludin nan ba shine ba son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya ƙara sani ko ya halatta a karanta Alƙur'ani mai tsarki da kayan APS gajeru?
Ko ya kamata? To, kayan APS gajeru idan sun riga ta tarihi maka cibiyarka, kuma wandon nan ya rihe maka gwiwanka, ba mu da ikon mu ce ka bar al'aura mai kabri a waje. To idan mutum ya rihe al'aurar shi mai kauri a waje, yana iya yayi zikirin Allah ko karatu Alƙur'ani a da shi. Amma dai da za a samu ka sa kammalallun kaya waɗanda ke rirrihe maka jikinka da an gani an ga ka kamuli, to shi ya yi maka. Amma tabbas wato al'aurar ɗa namiji mai kabri mughallaza ita ce wadda in ya sa tufafi zai rihe mushi wato cibiyar shi, ba a ganin cibiyar shi da marar shi ga hili, kuma ƙasa ya rihe har wajen gwaiwai. To inda ya rihe wannan wurin, ka saka kayan APS na iya rihe wannan ko? To da haka ka rihe al'aura mai girma wanda yake har sallah kana yi, sai dai bata kammalu ba. Sarako wani hadisi da ya ce kar mutum ya yi sallah babu akan kafaɗun shi Wani abu da ya ruho. To da haka nan in aka dibi wannan, to idan mutum ya yi sallah da riga mai kafaɗu ga hili, ake ce mata, mai barin hamata debardar ga, to kaga ai bai rufe gwiwa kafaɗun shi ba, ya saba ma hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba mu ikon cewa ba za ka karanta ba, amma da ka sa kaya kammalallu shi yahi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, marasa lafiya ne ya ƙi zuwa likita kuma yana da halin zuwa likita. To idan ya rasu, ya kashe kanshi ne ko kaka?
Bai kashe kanshi ba. Ko kin yin magani gaba ɗaya ya mutu, bai kashe kanshi ba. Domin akwai hadisin da ma ya yabi waɗanda ba su magani, ba su rukiya, ba su wani ko. Ko kin magani gaba ɗaya ya mutu, bai kashe kanshi ba, sai dai an hi son yayi magani, shi yahi yayi magani, maganin bai sauki, bai gudar da kaddara. Dan kayi maganin, wato in kwananka sun kare bai hana ka mutu. Kuma yin maganin ba kin yarda ba ne ba da kaddara. Wato don haka nan lahiya kuma, wato duk wani abu da za ka yi sai da lahiya. Kar da ya zaman torowa ce ke gare bai iya kashe kuɗi, malam ya likitan. A wasu haka nan ne, kuɗi ne ba su iya kashe a yi masa magani har sai su mutu. To irin wannan ne, in ta kai ma a ɗebi dukiya sai a kai shi likita da ƙarfin tsiya sai a kai shi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
Amma in yana nihin ne wai shi ƙarfin imani ne gare da tawakkali, da haka ba zuwa likita, to kuskure ne ya tai likita a yi mashi magani. Yin maganin bai gusar da ƙaddar Ubangiji subhanahu wataala. Bai ga doktor ɗin ba ke mutuwa?
Ƙwarai.
Malam ko? Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an tashi lafiya? Don Allah ina da tambaya, menene hukuncin tura Alƙur'ani a waya? Ya halitta a shiga ban ɗaki da ita?
Tura Alƙur'ani ga waya, idan kawai tura rubutun ne aka yi, sai ka buɗo ka binciko ka karanta, babu laihi a tura Alƙur'ani ga waya kuma za a shiga magewayi da shi. Amma idan ƙira'a ce wadda ake karantawa, kuma sai aka tura ta ga wajen sauti na kira, ringi na appel, to nan laihi ne, sabida tana iya sai ka shiga magewayi sai a yi kiranka, sai karatun Alƙur'ani ya runtume a masallaci, Ga magewayi inda babu tsarki, to nan ya zama laifi.
A banɗaki.
An hana a riƙa karanta sunan Allah ko Alƙur'ani a cikin magewayi wanda baya da tsarki. Kenan a sa a wurin kira, wanda aka kira ka sai karatu Alƙur'ani ya tashi, to shine laifi, dan sada kada a riƙe ka kana magewayi. Amma in Alƙur'ani ne aka cusa a cikin salula, wanda sai ka binciko hoton Alƙur'anin, yaƙin nan ka shiga, yaƙin nan karatu ya bayyana, malam. To shi wannan babu laihi, domin wato in ba ka compose ka nemo wurin ba, bai zama Alƙur'ani. Ka gane, malam?
Na'am.
Domin yanzu misali, ita salule, da za ka hwashe ta, aga Alƙur'ani ciki? To kenan tunda ba Alƙur'anin ne ciki ba, wasu abin nan ne, wasu logiciel ne aka sa, waɗanda sai ka shiga wani wuri ka tuttura, ka tuttura, su annan ne salula ke rubuta maka Alƙur'anin. To kenan matuƙar baka shiga ba ka abin nan ka buɗe, ba Alƙur'ani a cikin salular taka.
Na'am.
Yanzu logiciel ne ke da kwai wanda in a buɗa shi zai iya rubuta ma Alƙur'ani. Amma da za ka fasa salula, kaga Alƙur'ani a ciki?
Ba a gani.
Babu. To da haka nan dan an tura shi za ka iya shiga Alƙur'ani, za ka shiga ba Alƙur'anin ba ne ba tukuna, sai an shiga ne yaƙin nan logiciel yake rubuta maka Alƙur'ani. Ɗaya ne da kai kanka cikinka, malam.
Na'am.
Yanzu kai da ka shiga magewayi, cikin kwalwarka baka hardace Alƙur'ani ba?
Akwai shi.
Malam ko? Ya hardace wani abu da Alƙur'ani. To amma da yake baka karanta ba, a yanzu ba hinan a karanci. Amma in ka ga dama ai kana iya karantowa.
Na'am.
To kaga ba za ka karanto ba sai ka, amma ai cikin jikinka akwai Alƙur'ani da ka hardace, amma in aka fasa jikinka a ga Alƙur'anin, malam ko? Ba za a gani ba. To shi yasa dan ka shiga, tunda yan cikin jikinka ba Alƙur'ani ne kenan ba, aka fasa za a gane shi, ba a cewa ka shiga da mi, ka shiga da Alƙur'ani. Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam, da fatan kuna lafiya, Allah taimaka.
Amin, malam, amin.
Ina bara addu'a.
Allah saka Alkhairi.
Allah ya sauke ni lafiya.
Malam, Allah sabke ki lahiya, Allah baki da mai albarka, ku ce amin. Na'am.
Amin. Wannan ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina muku fatan alkhairi.
Mu ma muna maka fata alkhairi.
Malam, ya halatta mutum ya karanta wata addu'a a kowane karatu ba Alƙur'ani ba lokacin sallar farilla?
Ya karanta, ka gane abin da ke ni ban gane ba.
Ce ya halatta mutum ya karanta wata addu'a ko wani karatu ba Alƙur'ani ba lokacin sallar farilla?
Bai halitta.
Ba Alƙur'ani ba, wai wata addu'a daban ko wani karatu daban ba dai Ƙur'ani ba.
Bai kamata ya ce wani karatu ba. In ka ce wani karatu sai mun tambaye ka a ina. Ko ba haka ba? Domin kaga yadda ake karanta Alƙur'ani bai halitta ka karanta wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. Dole duk inda ake karanta Alƙur'ani dole sai Alƙur'ani. Da haka amma kuma akwai inda ake yin addu'o'i cikin sujada ba a karanto Alƙur'ani. Da haka cikin sujada ne ba za ka karanto Alƙur'ani ba. Cikin ruku'i ba za ka karanto Alƙur'ani ba, kuma cikin ruku'i ba za ka yi addu'a ba. Amma wato cikin sujada za ka iya karanto addu'o'i na hadisai da addu'o'i masu kyawu na buƙata ta duniya da lahira. Sannan bayan ka gama attahiyatullahi ka yi salati ga ma'aiki, to addu'o'inka a nan har na Alƙur'ani za ka iya karantowa domin ba cikin sujada ba ne. To da haka a nan kana iya karanto addu'o'i duka na Alƙur'ani a nan. Da haka karanto addu'o'i na Alƙur'ani da na sunna su suka yi kafin duk wata addu'a. Da haka ga wuraren da ake karantowa, cikin sujada ka karanto na hadisi, wato bayan ka gama tahiya ka karanto haddan Alƙur'ani. Na'am.
Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da yamma da dare, Allah ya mana jagoranci.
Amin, Allah mana jagoranci har da kai dan, amin, amin, da mu da kai duka sauran musulmi.
Na gode, shikenan abin da
Allah saka mu alkhairi. Mun gode mu ma.
Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka da warhaka kai ma.
Tambaya ta a nan shine, wace addu'a ce ake bayan kiran sallah?
Wadda aka ruwaito. Wato lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, ka riƙa maimaita abin da yake maimaitawa. Duk abin da ya gayi sai ka gayi, sai inda yake cewa hayya ala sala, to nan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, nan ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma in ba nan ba, duk inda yake maimaita kiran sallah zaka gayi kamar da yake gayi. Idan ya kai ƙarshe la ilaha illallah, to daga nan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatul qa'ima, ati Muhammad al-wasilata wal fadila wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Daga nan sai kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine da kai ka karanta wannan addu'a, sannan kuma kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine zaka yi. Na'am.
Na'am, wanga ya ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya karɓi ayyukanku.
Amin, da tare da kai kai ma.
Malam, menene bambancin jahilul murakkab da jahilul basit?
Jahilul murakkab shine jahilin da bai san shi jahili ba ne. Jahilul basit, jahilci kuma wanda yake mai sauƙi, shine wanda jahili ne shi kuma ya san ya yarda shi jahili ne. To shine aka ce wanda shi jahili ne kuma ya yarda shi jahili ne, jahilcin shi mai sauƙi ne. Kuma shine jahilcin shi ke gushewa ya bari ya koma mai ilimi. Tunda ya yarda shi jahili ne, ai zai nemi ilimi. Kuma idan aka mai gyara zai yarda. Amma jahalul murakkab shine ake nufi da jahilci mai hauhawa, jahilci mai karuwa. Shi jahili ne shi, amma bai yarda jahili ba ne shi. Don haka ba za ka mai gyara ba shi yarda. Shi kuma ba zai ta nemi ilimi ba domin ya ɗauki kanshi mai ilimi. Jahilcin nashi sai ta ƙara hauhawa, ya ta ƙara ƙaruwa. Allah ka tsare mu. Na'am, duk abin da ba mu sani ba, Allah ka ba mu ikon yarda da ba mu san shi ba, kuma mu nemi mu san shi, inda kuma muka yi kuskure, Allah ka ba mu ikon yarda mu gyara. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina wunin ku malam, Allah ya biya ku kuma ya ji kanku ba dan kun mutu ba.
Amin, kai ma tare Amin, tare da kai kai ma.
Ba kuma ya maku albarka. Malam, wai haka ne?
Kai kai ma, amin.
Wai haka ne idan mace tana al'ada duk baligin namijin da ya gane ta ya gane?
A'a, ba haka nan ba ne. Wato ba duk ba da kawai dan an ganta wasu a gane tana al'ada ko kaɗan. Mu ga wannan duk muna da mata Sai mu gansu ma ba mu san suna al'ada ba. To dan haka nan wannan kuskure ne. Ban sani ba in akwai wasu ɗaiɗaiɗaikun waɗanda su suna da ilimin suna iya gane haka. Amma dai a ce kowane baligi ma ya gani yana iya sanin tana al'ada, wannan kuskure ne.
Na'am.
Allah ka karɓa mana, Allah gafarta mana, Allah ka ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ka sa mu gama lafiya. Ya Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka kare mu, ka kare ƙasar mu daga dukkanin sharrin masu sharri.
Amin.
Allah ka kare mu, kare ƙasar mu daga dukkanin sharrin masu sharri. Allah ka kare mu, kare ƙasar mu daga dukkanin sharrin masu sharri. Ya Allah ka yi mu ƙasar mu Nijar albarka, ku ce amin.
Amin.
Ya Allah ka yi mu ƙasar mu albarka. Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Ya Allah, waɗannan sabon jagorori, Allah ka yi mu shugabancin su albarka.
Amin.
Allah ka sa shugabancin su ya zama mana da ƙasar mu alkhairi.
Amin.
Allah ka sa ya zama mana alkhairi. Allah ka sa ya zama alkhairi. Ya Allah, dukkanin ƙohohi na alkhairi a ƙasar mu Allah ka buɗe mana. Ya Allah ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah, masu bar addu'a ta alkhairi duka Allah ka biya mana. Ya Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Akwai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai wani dan matashi can masallacin Markaz yana rashin lafiya ta kumburi, yana ci a riƙa mashi addu'a. Allah ka ba shi lafiya, ku ce amin. Da dukkanin yan uwa masu buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.